Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Alƙibla, wanda marubuciya Safiya Abdullahi Musa, wacce aka fi sani da Hukuma, ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. Sannu a hankali kwanaki suke shuɗewa, lokacin biki kuma yana ƙaratowa. Har ya zamana saura sati 4 kacal biki, shirye-shirye suka kankama sosai. Yayin da Zara ta maida kanta busy ta kuma shiga harkar bikin kamar yadda ya kamata. Ta kasance a ciki ta kowane ɓangare akwai hannunta a ciki. Ƙaddara ta riga fata. Ƙarfe 5 da wasu mintuna na yammacin ranar Alhamis ne tsaye suke a farfajiyar gidan suna amsar wasu daga cikin ɗinkunansu da telansu ya gama. Ta kawo musu suna dubawa, babu jimawa suka sallame ta, kowa ya ninke nashi ya saka a leda. Suka koma tattauna sauran abubuwan da ba su kai ga aiwatarwa ba, wanda ya shafi bikin. A hankali a hankali suka soma jin sautin salati daga sassan Abba Babba. Sak dukkaninsu suka yi suka kasa kunne, tabbas daga can sautin salatin yake fitowa. Ɗaya na bin ɗaya a jejjere. Zumbur Hafsa ta miƙe, fuskar ta ɗauke da tsoro da firgici, ta ce, kamar muryar mama. Mama ce, ina zuwa. Cikin sauri ta durfafi sashin nasu. Yasira ta rufa mata baya, sauran kuma suka tsaya cak. Kowaccensu ta kasa motsawa cike da fargabar jin abin da ya faru da kuma abin da zai biyo bayan salatin. Minti 2 sai ga Hafsat ta fito tana hawaye, hannayenta a ka, dukkaninsu suka nufe ta cikin sauri kuma cikin tashin hankali, don dukkaninsu sun kasa shiga sashin har sai da ta fito. Ya Zara, ya Zara, ya Zara ta mutu, ta faɗa tana rushewa da kuka. Sak kowaccensu sai tana jin maganar tana shigarta, babu wadda ta kawo faruwar hakan cikin ranta a cikinsu. Zara ce ta yi ƙarfin halin cewa, ya Zaran da take makaranta, me ya same ta haka, rashin lafiya ta yi? Maciji, maciji ne ya sare ta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowaccensu ke maimaitawa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci duka matan gidan suka shirya suka fito saboda nuna kara ga mama. Uwa uba kuma ga surukuta da take shirin shiga tsakani. Gidan ya zamana babu kowa daga 'yan matan sai yara. Su ɗin ma zaman jugum-jugum suka yi, kowanne a cikinsu yana tuna ya Zara da irin kirkinta, haƙuri gami da sanyin hali. Yasira ce ta ja doguwar ajiyar zuciya tana cewa, Allah sarki ya Haidar, ko yaya zai ji? Ta faɗi maganar tana tuna yadda suke da Zaran tashi, kusan kaf wanda ya san Haidar bai taɓa ganin sa yana soyayya ba sai akan Zara. Wata iriyar soyayya suke shi da ita, ita tana girmama shi da girmama ra'ayinsa haɗi da ba shi kulawa. Hakanan shi ma ya iya tattalinta da nashi salon na iya kula da 'ya mace cikin sanyi, wanda ba kowa ne zai fahimci hakan ba sai mai dogon nazari. Sai washegari su suka je gidan makokin bayan sun girka abinci mai yawa sun tafi da shi kula-kula. Ko a can ma kusan baya ga mahaifan Zaran, Haidar shi ne mutum na gaba da aka tausayawa, kowa ya je masa gaisuwa ya dawo sai ya faɗi irin halin da ya gan shi. Wata mata da ke matuƙar kama da su mama, wadda da alama danginsu ce, ta ce, dole Aliyu ya shiga wani hali. A gabansa dole ya shiga wani hali. A gabansa ajalin Zara ya riske ta, kuma a gabansa ta mutu. Ai dole mutuwar masoyinka gaban idanunka, ai ba ƙaramin al'amari ba ne da zai yi saurin barin zuciya da tunani nan da nan. Shiru Inna Wuro da ke gefe ta tana nazarin al'amarin, tabbas jikinta ya yi sanyi sosai. Komai sai ya sake fice mata a kai, musamman sanda ake dawo da kayan Zaran daga hostel. Yau ga komai na Zaran amma babu ita. Tana can duniyar da babu wanda ya isa ya dawo da ita. Ta tafi kenan, tafiya ta har abada, sai dai tarihi. A hanyar ta dawowa Hafsat ke sake ba su labarin yadda abin ya faru. Ashe a makaranta tsautsayin ya same ta. A sannan Haidar ɗin ya je wajenta. Ta juya da niyyar zuwa hostel ta ɗauko biro da takarda za ta rubuta masa list na abubuwan da take buƙata na biki. Ya ga gilmawar macijin. Kafin ya isa gare ta ya kai mata ɗauki har ya sare ta. Rashin samun allurar a kan kari shi ya kawo ajalinta. Don suna hanyar wata barak, duk da ba tasu ba ce amma yana da alfarma a ko'ina, wanda yake da tabbacin a can za a samu allurar.
Ta mutu cikin motarsa, bai ma yarda ta mutum ba sai da aka shiga da ita clinic ɗin. Aka bincika, aka shaida masa rai ya yi halinsa. Shiru kowa yana jinjina al'amarin tare da kaɗaita girman Ubangiji, isa da buwayarsa. Babu wanda ya taɓa kawo wa Zara mutuwa ko da ita karan kanta. Ta mutu ta tafi a lokacin da masoyanta ke buƙatar ta. Dangi ke ta shirin aurenta. Ashe shirin zaman makokinta ake? Allah ka sa mu cika da imani, ka kyautata ƙarshenmu. Ka sa mu mutu a lokacin da kake mai yarda da amincewa da mu. Amin summa amin. Rasuwar Zaran ya sa aka ƙara wata ɗaya kan yadda aka tsara bikin zuwa sannan ana saka ran zuciyoyi sun huce. An ɗan samu nutsuwa da dangana a kan lamarin. Sauyin rayuwa. Tun daga sanda abin ya faru gaba ɗaya tamkar an sake canza Haidar ɗin daga wanda da can suka sani zuwa wani daban. Ya sake zama miskili na ƙin ƙarawa. Bai damu da zama ko rayuwa cikin mutane ba, magana sai ta zama dole ko ta shafi aikinsa. Ya sake zama mutum mai zafi ƙwarai da gaske fiye da baya har kowa cikin gidan na shakka da ɗari-ɗari na taɓa shi ko shiga cikin sabga ko huruminsa. Ba ma su da suke ƙannensa mata ba har da su Siya Musti kowa shiga taitayinsa yake idan ana maganar ya Haidar. Haka nan ya sake rungumar aikinsa ya rabu da komai. Hakan ya damu Hajja ƙwarai har ta ringa ƙorafi tana ganin ya sanya wa kansa damuwa mai yawa kan mutuwar Zara. Ta fuskanci ma kamar yana ɗora wa kansa ne alhakin mutuwarta. Da farko hakan hasashenta ne amma da ta dame shi da ƙorafi da mita da kuma son jin ta bakinsa sai ya tabbatar mata da hakan. Da ban je gurinta ba a sannan, da ban fito da ita ba, da abin da ya same ta bai same ta ba, da tuni tana raye har yanzu. Baki Hajja ta saki tana kallon sa cike da mamaki, abin nasa ya zarce inda take tunani. Ina hankalinka yake ne zaki? Ina imaninka da tunaninka ya tafi? Shin ka manta kowace rai ba ta tsallake ajalinta? Ka manta cewa kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa? Ka manta kowace rai na tare da ƙaddararta? Duka na san da hakan kuma ina yawan gaya wa kaina haka. Sai dai har yanzu na kasa cire tunanin cewa ni ne sila. Ganin abin ba na ƙara ba ne ya sa ta ce su sa shi kawai a addu'a, Ubangiji ya sanyaya masa zuciyarsa, ya cire masa wannan tunani daga ƙwaƙwalwarsa. Biki aka yi gagarumi wanda ya bar tarihi cikin zuri'arsu baki. Baƙi na kusa da na nesa duka sun hallara, an sha hidima sosai. A hakan ma an rage wasu abubuwan saboda rasuwar da aka yi. Amma hakan bai hana wasu hidimomin ba, tunda yaran ba na sashi ɗaya ba ne ba. Zara tamkar za ta raba kanta gida huɗu saboda kowacce idan ta tashi ita take nema. Ba ga Yasira ba, ba ga Yusra ba, ba ga Hafsat ba, haka nan ba ga Salma ba. A ƙarshe dai bayan amare kowacce an miƙa ta gidanta sai da ta kwanta zazzaɓi na kusan kwana 5. Gaba ɗaya daga bikin zuwa ɗaurin auren babu wanda Haidar ya zo. Ya kira ya musu Allah ya sanya alkhairi ya kuma ce aiki ne ya tsare shi ba zai samu zuwa ba. Abba babba shi da mama za su yi faɗa Hajja ta hana. A kul kada na ji kada na gani. Ku ƙyale shi tunda ya ce aiki ne. Ku dai naku ku ci gaba da yi masa addu'a. Tsanantawa ba naku ba ne. Allah ya yi mata rahama shi kuma ya ba shi dangana. Da haka suka haƙura da ƙorafin da suka yi niyyar yi. Duk wanda ya ga Zaran cikin hidimar biki cewa yake ke ma Allah ya fito miki da nagari. Takan yi murmushi ta amsa cikin ranta ba domin abin ya dame ta ba ko ya ɗaɗa ta da ƙasa ba, yayin da 'yan gaza gani 'yan bani na iya masu kokawa da ƙaddara da ƙarfin tuwo kan ce Zara kenan ko ke ma kin bi sawun wasu 'yan matan ne masu jiran mai kuɗi gida da mota maka duk sati. Kada dai kyau ya ruɗe ki ki cuci kanki. Su ma takan bi su da dariya kawai. Don a sannan ba ta da lokacin ɓata lokaci. Haka nan ba ta da damuwa da su ta san kuma ba hakan ba ne bare maganar ta dame ta. Yayin da wasu kan ce Zara matar manya da alama naki bikin na daban ne. Sai mun shirya sosai. Dama irin ku ai sai da babban kai. Su ma duka aji ɗaya take saka su da masu magana ta biyu. Dukkaninsu ba matsalar ta ba ne su ɗin. Shi yasa ba su da wata amsa daga gare ta. Kwana 3 kacal da tafiyar su sai kaɗaici da kewa ya soma damunta duk da gidan ta ji ya daina mata daɗi. Ba ta taɓa tunani ko kawowa za ta damu har haka da rashin 'yan uwan nata ba sai yanzu. Duk sai ta sake zama wata so silent ba ta fiye yawan hira da dariya da raha aka. Da dariya da rahar da aka santa da ita ba.
Hajja ce mutum ta farko da ta fara lura da hakan, duk da ita ma sai ta ji babu daɗi. Ta san cewa kewa ce ke damunta na 'yan uwanta da suka rayu tare suka taso tare. Don haka ta yi wani tunani, ta nemi Abban Gwammaja da babban ɗanta Abba Babba ta zauna da su ta ba da shawarar baiwa Zara damar ci gaba da karatu. Idan ya so duk sanda Allah ya kawo mata manemi sai ta yanke ta yi aurenta. Don ya fi wannan zaman da za ta yi, domin zaman ba shi da wani alfanu, haka nan babu abin da zai ƙara mata sai damuwa. Dukkaninsu sun yi na'am don result ɗin Zara ba ƙaramin kyau ya yi ba. Don haka Abban Gwammaja ya nemi a ba shi takardunta. Amma Abba Babba ya ce sam wannan karon shi zai yi wannan aikin. Haka nan Abban Gwammaja ya sallama ɗin tunda sun ba shi damarmaki a baya sosai kan yarinyar. Bai kamata a yanzun shi ma ya ƙi ba su tasu damar ba. Wani irin farin ciki da bata taɓa tunanin za ta ji shi ba shi ta ji a sanda labarin ci gaba da karatunta ya riske ta. Duba da cewa ita sam ba ta da sha'awar ci gaba da karatu tun a baya. Hafsat da Yasira sun fi ta wannan kwaɗayin. Ta yi murna sosai ta kuma tabbatar da ƙaunar da Hajjanta ke mata ta daban ce. Haka nan 'yan uwan mahaifin nata mutane ne da samun kamar su a wannan zamanin sai an tona. Wannan shi ne ya zamto silar ci gaba da karatun Zara, mace ta farko a tarihin gidan da ta taɓa tsallakewa zuwa makarantar gaba da sakandare. Sabuwar duniya. Kamar kowace ɗaliba, ta shiga makarantar cike da baƙunta da rashin sabo, komai nata idan ka gani irin na farin shiga ne. Sannu a hankali har ta fara gogewa tana kuma gane kan abubuwa. Ƙawar farko da ta fara yi bayan zuwanta makarantar ita ce Hindatu Abubakar. Babban abin da ya ja hankalinta zuwa ƙawancensu shi ne ƙoƙari irin na Hindatu. Duk da cewa sun fito ne daga mabambanta gida masu mabambanta ɗabi'u, al'ada da kuma wadata. Saboda Hindatun iyayenta masu sukuni ne ƙwarai da gaske, don mota ta daban kuma ta musamman ake kawo ta makarantar kulli yaumin. A kuma dawo a ɗauke ta. Daga wayar hannunta zuwa suturu kawai za ka san 'yar babban gida ce. Allah ya haɗa jininsu da Hindatu da wani irin ƙawance da ya gauraya da ƙaunar juna, ƙauna kuma ta fi sabilillahi, don da farko Zara ta so janye jikinta daga abota da Hindatu. Saboda tsari da matakin rayuwarsu ba ɗaya ba ne. Da jajircewar Hindatun ƙawancen nasu ya daidaita. Kowa kuma yake amfani da irin nashi lifestyle ɗin ba tare da ya takura ɗan uwanshi a kan yanayin nashi tsarin rayuwar ba. Iyayen Hindatun 'yan boko ne na gasken gaske, ba irin 'yan bokon muna boko ba. Kusan hatta kakan Hindatun asalinsa ɗan boko ne, irin 'yan bokon da Turawan mulkin mallaka suka koyar tun duniya tana kwance. Don haka idan ana gadar boko za a iya cewa sun gado. Don kuwa hatta da ɗabi'un da al'adarsu irin na Nasara ne. Akwai 'yancin da zaɓar rayuwa cikin gidan su Hindatun. Hakan ya sanya komai za ki yi kina da right, babu mai tauye ki ko hana ki. Wannan ya sa sau tari Zaran kan zauna ta yi ta mamakin rayuwarsu. Domin ita nata ahalin dan boko sun yi shi ba za a gaya musu shi ba, amma ba su yarda hakan ya janye su daga kan tsari da al'ada ba da kuma ɗabi'u na Musulunci. Sannu-sannu sai ƙawayen Hindatun suka soma zama na Zara, domin kusan koyaushe kuma kullum suna tare, ɗakinsu guda saboda kwanan hostel take yi. Hindatu na da shaƙiƙan ƙawaye guda huɗu da ba ta da kamar su, dukkaninsu su ma 'ya'yan manya ne. Kowaccensu tana ji da arzikin ubanta, wayewa, uwa uba kuma gayu. Akwai Batula, Nadiya, Farida da kuma Janna, waɗanda kansu ya buɗe sosai, hakan idanuwansu kusan a buɗe yake. Kusan duk makarantar an san su, a haka suke su biyar sai ga Zara ta shidansu. Suna da matuƙar kirki, faran-faran da son mutane, suna da taimako ga mai buƙata. Haka nan suna da sauƙin kai, arzikin iyayensu bai sanya su jin kai ko izza ba. Duk wanda ya mu'amalance su za su mu'amalance shi. Suna da kyakkyawar ɗabi'a, hakan shi ya ɓoye kaso mafi yawa na halayensu marasa kyau. Kamar tara samari kala-kala daga mabambanta yare, zuwa duk wani fati ko dinner, da zuwa guraren shaƙatawa join-join iri daban-daban, da sanya ɗinkuna masu ɗaukar hankali da kuma ƙananun kaya. Duk da cewa ƙananun kayan ba masu muni ne da yawa ba, amma tunda sun saɓa da al'adarmu sai suka zama abin ƙyama ne ga duk wani Bahaushe ko kuma wanda ya sarayar da nashi yaren da ƙabilar ya koma Bahaushe zam. Hausawa sukan ce zama da maɗaukin kanwa, duk da cewa Zara ba ta ɗauki ko kwafin wata mummuna daga cikin ɗabi'u Ko halayensu ba, hasali ma idan sun yi abin da bai mata ba tana ƙoƙari wajen ganin ta saita su a hanya. Wani ta ci nasara, wani kuma sai dai ta haƙura. Ta koyi ado da iya kwalliya daga gare su, idan ta yi ado sai ka ce ita ɗin ma 'yar wani ce. Dama can Zaran mai son ado ce, sai ta haɗu da waɗanda suka fi ta iyawa, suka kuma fi ta sanin kan abin. Hakan ya sanya cikin ƙanƙanin lokaci Zaran ta zama Zaran ta gaske. Ta murje ta ƙara zama cikakkiyar mace wadda hankali, nutsuwa da cikar matantaka suka bayyana a gare ta. Ta murje ta zama 'yar gayu ta gasken gaske. Hatta da su Batula da suka fi ta komai na more rayuwa, amma sukan yi sha'awa da burin ina ma a ce su ne Zaran, ina ma a ce su ne suke da kyan diri da sura irin nata, ina ma a ce su ne ke da farin jini da kwarjininta. Wani irin farin jini da babu inda za ta shiga ta fita ba a samu mai son ta ba. Sai dai a wajenta ita dukkaninsu sun makaro, domin kuwa gaba ɗaya soyayyar da suke nema a wajenta ita ce lissafinta na ƙarshe a rayuwa. Kwata-kwata ba ta cikin tsarinta don ba ta hangi komai cikinta ba face wahala da ɓacin rai. Zamanta a haka tana ganin ya fi mata komai kwanciyar hankali. Ta mai da karatunta sama kuma gaba da ta mai da shi sama kuma gaba da komai, sai dai kuma duk da haka idan ƙaddarar bawa ba ta ƙare masa ba to fa la shakka babu tsimi kuma babu dabara. Sai ta riƙe shi, sai ta riske shi. Abdul Yassar matashin saurayi mai shekaru aƙalla 30, mai matsakaicin kyau kuma ma'aikacin banki da ke aiki a jihar Kanon mu ta Dabo, ɗan Kaduna, kuma a fuskarsa yana da siffar kamala da hankali. Wanda ya shigo rayuwar Zaran a daren wata Alhamis, ƙarfe 8 na dare sanda take kan dawowa daga gidan ɗinki bayan ta kai ɗinkin atamfarta Sharaɗa kan titin Yahaya Gusau, wanda a yanzu kusan da wahala ta shafe watanni 2 ba ta yi sabon ɗinki ba. Hajjanta ta tsaya mata, haka ma Abban Gwammaja. Tun asali ba ta fiye son fitar dare ba, kada ma a ce wannan unguwar za ta zo, domin titin in dai dare ya yi akan samu ƙarancin zirga-zirgar ababen hawa, musamman na haya, saboda manyan gine-gine da ke ciki a unguwar yawanci sai dai motocin gida da suke wucewa a hankali a hankali. Abin da ma ya sa ta yanke ta je ɗin, ganin an yi gyaran titin na Yahaya Gusau ɗin, hakan ba zai ba ta matsalar dawowa gida ba, tunda tazarar da ke tsakanin unguwarsu da unguwar ba mai yawa ba ce, za ta dawo da wuri. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.